Saurare, alhaji ne kai ko ba alhaji ba? Kafin in fara bayyana ayyukan hajji a aikace, ina son ka ɗan kasa kunne kaɗan ka ji wasu ‘yan nasihohi don gabatar. Waɗannan nasihohi karwa ce ga alhazai saboda wasu kurakurai da alhazai suke yi tsawon shekaru. Amma nasihanka, wajibi ne duk alhaji ya ji tsoron Allah. Ka san cewa ka je wata ƙasa ne mai daraja, ƙasar da annabawan Allah suka gina ta, inda Allah Maɗaukakin sarki ya sa annabawan shi suka gina ɗakin shi. Ka rinƙe kana tuna wannan aya da Allah ke cewa: "Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim." Wanda duk ya nufin aikata mugun abu, to za mu azabtar da shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Duk duniya, tun daga Madina har birnin har Zaria har Sokoto har Katsina har ko ina, idan kai nufin ka aikata saɓon Allah, Allah bai kama ka shi ba sai in ka aika. Idan ka fasa, sai Allah ya rubuta maka da. Amma a Makka, idan kai nufin aikata mugun abu baka aikata ba, sai Allah ya rubuta sunanka cikin yan wuta. Don haka ka san yadda wannan garin yake. Shi yasa sahabi Anas dan Malik, afwan, Abdullahi dan Abbas, a lokacin da manzon Allah ya rasu, sai ya ce to shi zai ƙara gaba. Aka ce lafiya? Ya ce gaba zan ƙara. Ina za ka? Ya ce zai tafi Iraq. Aka ce to ai Makka ce garin ku. Ya ce a'a, dama ina ƙarami uwata ta baro garin da ni, ta yi da ni Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce manzon Allah ya rasu yanzu. Aka ce to ba sai ka koma gida ba? Ya ce tana da haɗarin zama. Shine sai jawo wannan ayar. Da za ka ga kuɗin wani a Makka sai ka ce ka ina ma dai da an ɗauke su. Kaga wannan tunanin da kai kai ka zama ɗan wuta. Garin yana da daraja, amma akwai haɗarin zama ga mutanen banza. Ka ji ba? Idan kai sallah guda ɗaya a masallacin Ka'aba, za a rubuta maka ladan irin wannan sallah guda 100,000. 100,000 idan kai sallah a Ka'aba, sai a rubuta maka ladan ta so 100,000. Kaga akwai romo. To da za ka ga wata yarinya kuma ka ga ka ina ma dai kai kisin wannan. Ka rubuta kashi. Saboda haka kaga Ibn Abbas sai ya ƙara gaba. Don haka ka ji tsoron Allah in kana Makka. Ka yi yadda za ka yi ka rinka ƙoƙarin yin ɗa'a ga Allah da biyayyar Allah. Kar ka sake ka afka cikin wani abu da Allah ya haramta maka. Domin bari ka ji abin da Allah ya ce ya kai alhaji. Allah cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji wasu watanni ne sanannu ake yin ta. Waɗannan watanni su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Nan da 'yan kwanaki kaɗan ko, to lokacin hajji ya yi. Nan da kwana 10, ana cewa 1 ga watan Shawwal, to shi kenan watannin aikin hajji sun shiga. Sai Allah ya ce, "Faman farada fihinna alhajj," wanda duk ya ɗauki haramar aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafasa, to kada ya kwarkwasa, kada kai wasa da 'yan mata. Ba maganganun banza na batsa, wala fusuqa, babu fasikanci, wala jidala fil hajji, sannan babu ɗauki ba daɗi, ba faɗa. Kar kai faɗa, kar kai dambe, kar kai kokowa, sannan ba fasikanci. Kai bari ka ji, nan fa a aikin hajji ba ane maka maganar ma kar kai zina ba, aure ma haramun ne ka nema. Ba za ka ga yarinya ta yi maka daga wata jiha, haramun ne ka ce to ke ina son ki amma dai sai an gama hajji, to haramun ne. Haramun ne ɗaurin aure gare ka, ma'ana kana da ‘ya sai ka ce ka aurar wa da wani. Haramun ne kana cikin haraman nan ta aikin hajji da Allah yake faɗi a ayan nan, a ɗaura maka aure a nan Najeriya. Haramun ne kai ka yi shaida aure. To jama'a, aure kenan. Matarka ta aure, kana cikin wannan harama da ihramin aikin hajji, Haramun ne ka sadu da ita. To me kake tunani dangane da fasikanci? Haka Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa, babu kwarkwasa, ba maganganun banza da 'yan mata, babu zina, babu luwaɗi. To ba a kai nan ba ma, aure ma babu. Kaji. Don haka jama'a ku kiyaye wannan, domin barna iri-iri tana faruwa, musamman in aka je zaman Mina. Kusan duk alhazai sun shaida ni, ko ran wani ya bugo min waya ya ce, "Malam, bana ma za mu ganka da lasifika ka." Nace tana nan, ina jin ma ba ta can, tana nan ta yi. Duk shekara za su gani na rataya a bata a filin Mina, haka nake rataya ta muna yawo, saboda abin sai an yi da gaske jama'a. Alhazai wallahi jama'a, sai ga wani ya shagala, ya je ya samu hajiya mai tuwo ya zauna ana tafira, to shikenan sai riƙe lasifika ta, ina zuwa in tsaya kanka in yi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ji Alhaji bai halatta ba, tashi daga hirar nan. Ce hajiya ke kuma ki ji tsoron Allah, tuwo aka ce ki zo ki wa alhazai, ba ce ki bata musu hajji ba. Wallahi aikin sai an yi da gaske. Wani ya manta saboda ya daɗe ya ban matar shi a nan kawai, ya tafi yana tunane tunane, shikenan sai ya samu tukari, sai zauna kawai, billahi lazi. Kuma waɗannan tukarin jama'a, an hira da ni a Rediyo Najeriya Kaduna, na ce a taimake mu a raba alhazai da su, don wallahi da gangan suke tahowa wani fasikancin. In so gama sai ka ji wata shaiɗaniyar tana cewa, "Ki alamu nawa kika ɓata hajji ne?" Eh, wallahi da uku ne kawai. Kaga ta yi wawan zama malam. Wallahi jama'a, barna iri iri jama'a, barna iri iri jama'a. Saboda haka fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Waɗannan 'yan mata da ake bari suna kawo alhazai tuwo a gidajensu, don girman Allah hukuma alhazai ta hana. In ma abinci ne a rinka samun maza waɗanda za su yi. Jama'a, muna haɗuwa da fitintunu iri-iri wallahi, fitintunu iri-iri. Wani alhajin kai mishi nasiha sai zagi ubanka. Ya san kai malami ne fa, amma sai ce, "Na ruwanka, ka biya min kuɗin kujera ne, ƙaryar banza, ƙaryar wofi, malaman banza, malaman gwamnati." Ka gona muzurai. Kuma kai kana ƙoƙarin kai ya bata aikin hajjin shi ne. Allah ya ce faman farada fihinna alhajj, wanda bai ɗauki harama aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha, ba wasa da mata, ba maganganun banza, wala fusuqa, ba fasikanci, wala jidala fil hajji, babu fada. Kaji abin da Allah ya ce. Manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari cewa yi man hajja falam yarfus, wanda duk ya haji bai kwarkwasa ba, bai maganar banza da matan banza ba, walam yafsuq, bai fasikanci ba, raja'a min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu, zai dawo an wanke shi daga zunuban shi kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Jama'a kun ji. To duk mutumin da ya hajji irin wannan ko, sunan hajjin shi alhajjul mabrur. To ita ko alhajjul mabrur ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, har wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Duk hajjin da ta zama mabruruwa ce, karɓaɓɓiya, to ba wani sakamako sai aljanna. Don haka dole ne a tsoratar da alhazai game da waɗannan abubuwa. Don haka alhazai ku ji tsoron Allah, mata tukari ku ji tsoron Allah, ɗan daudu ku ji tsoron Allah. Don za ka yi mamaki in na ce maka ‘yan daudu ne suke zuwa kawalci wurin alhazai. Sai a zo kawai sai a ce, "Alhaji, akwai wata yarinya, wallahi tallahi kaza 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 kaza." Sai gan shi ɗan daudu ne, zindiki, ɗan iska, yana bin alhazai ya musu tallan ‘yan mata ga sunan. Fasikanci jama'a ya kai har a Mina, a cikin wannan irin haramin jama'a an sa kama alhazai suna yin zina a cikin tantina na alhazai. Jama'a ku ji tsoron Allah. Ba mu yi wannan wa'azin don mu ci mutuncin kowa ba, ba mu so mu ɓata kowa suna ba, don haka ba mu ambaci sunan kowa ba, ba mu ambaci kowace jiha ba, amma abin da muka ambata, kar kai fasikanci, ka ji tsoron Allah. Jama'a, wannan ita ce wasiyar mu ta farko da muka fara.
In Allah ya kai mu gobe za mu zo mu ƙarasa waɗannan wasiyoyi, sannan sai kuma sai mu zo mu kwatanta aikin hajji ɗin a aikace insha Allah. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa wa alhazai aikin hajjinsu da umararsu. Waɗanda suka samu damar zuwa daga cikin bayin Allah musulmi, Allah ya mai da su wannan ƙasa mai albarka. Waɗanda ba su taɓa zuwa ba, ya Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka kai su. Idan ka kai su, Allah kai musu jagoranci akan ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya yassare wa alhazai da za su hau aikin hajji bana su je su yi hajji lafiya su dawo lafiya. Wannan muke cike cewa da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.